Assalamu alaikum, ni ce Hadiza Ali Abubakar. Kamar kullum zan yi magana ne akan aloe vera gel. Aloe vera gel yana da muhimmanci a jikin mu, kuma yana wanke jiki da tsoka. Yana da muhimmanci sosai. Zan yi gwaji aloe vera gel ne da iodine. Iodine a ciwo ake saka shi kamar yadda muka sani. Sannan zan yi amfani da ruwan sha na ne wannan da ku gani. Wani wanda nake sha, da shi zan yi amfani. Ɗan adam dai in ya zo duniya, jininsa a wanke yake, ba shi da dauɗa a cikin jikinsa. To haka muke kwatanta ruwa da muke sha mai tsafta. So wannan shine iodine. Iodine dai dafi ne, kuma kamar yadda muka sani yana za mu gurɓatar da ruwan ne daga iodine. Iodine a ciwo ake saka shi, ba a wani abu da shi, kuma dafi ne, yana da tsananin matsala. Kun gan shi yanzu dai ruwan iodine kenan. Yanzu ku ga yadda ruwan nan ya canja. Wasu kalan fitsarin su kenan inda kuka gan shi nan. Idan kana fitsari yana nuna irin wannan kalan, that is kasancewa kana da ciwo a cikin jikinka. Yana da kyau ka sani cewa kana buƙatan ka wanke jininka da tsokanka. Abinda zaka saka ka wanke ko saboda baka da brush ɗin da zaka wanke cikin jininka da tsoka, to kana buƙatan aloe vera gel. Kamar yadda kuka sani, aloe vera gel ɗin kenan. Kun gan shi, zan sha wanda kullum shi nake sha, da shi za mu yi wannan experiment ɗin. Kun ga yadda na zuba shi, kun ga yadda ya nuna nan da nan, kun ga yadda ya yi cleansing. To amfanin aloe vera gel kenan. In kana shan aloe vera gel, yana wanke cikin jininka, yana wanke kayayyakin cikinka, yana wanke cikin tsokanka, yana cire maka duk wani gajiya, yana ƙunshi da vitamins da minerals da amino acid. Yana da sinadarai masu tarin yawa. Yana da kyau ga kowane ɗan adam, mace ko namiji, ku dinga amfani da aloe vera gel. Zai iya yiwuwa ka sha shi yau da safe, ka sake fita wurin aikinka, ka shaƙi harin hayaƙi, ka shaƙi warin wancan, ka ci wannan, ka ci wancan. In ka dawo ka sake shan aloe vera gel, yana da cleansing. To the more kake wanke cikin jininka da tsokanka, haka fatan jikinka zaka ga yana nunawa a jikinsa. To ka gani, the more kake wankewa, the more yake daɗa fita, yake daɗa fita, yana fitar da shi a hankali a hankali har ka ga jikinka babu wannan dauɗan. Na gode, Allah ya saka. Ga mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe ni, ko in kana da buƙatar aloe vera gel ka tuntuɓe ni, za a baka farashi mai sauƙi. Na gode.